Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. An yi sallar jana'izar marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata a Kano. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata a matsayin babban gibi, wato rashinsa a matsayin babban gibi da zai yi wahalar mayewa. Ƙungiyar Dattawan Arewa a Najeriya ta yi kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya ayyana yankin a matsayin dokar ta ɓaci sakamakon yawan kashe-kashe da ke ƙaruwa a yankin. Gwamnatin jihar Bauchi ta kammala mayar da alhazanta su 2,550. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Asabar 3 ga watan Almuharram shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 28 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. An yi wato sallar jana'izar marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata yau a masallacin Umar bin Khattab da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi kan titin zuwa Zaria a Kano. Shugaban majalisar malamai ta Kano Malam Ibrahim Khalil ne ya jagoranci yi wa ruhin mamacin sallah a yau. An yi wa marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata salatul ga'ib, wato sallar gawa da ake yi wa mamaci ba tare da gawa ba. Daga cikin waɗanda suka halarta akwai babban kwamandan hukumar Hisba a Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da shugaban majalisar, wato mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da wasu manyan 'yan siyasa da attajirai a jihar Kano. Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ya rasu a Abu Dhabi, kuma ake sa ran za a binne shi a kusa da kabarin matarsa da ke Madina a ƙasar Saudiyya. Ya rasu yana da shekaru 94 a duniya. Marigayin wanda hamshakin ɗan kasuwa ne ya shahara tare da tallafawa ƙasashe ta fanni daban-daban. Al'ummar jihar Kano da Najeriya na alhinin babban rashin da aka yi wanda zai yi wuyar cikewa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa bisa rasuwar hamshakin ɗan kasuwa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Shugaba Tinubu ya bayyana jimaminsa kan rasuwar dattijon ƙasa, jagora a kasuwanci kuma shahararren mai taimakawa jama'a Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata wanda ya rasu da safiyar Asabar yana da shekaru 94 a duniya. Cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin labarai Bayo Onanuga ya fitar, Shugaba Tinubu ya bayyana rasuwar Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata a matsayin babban rashi ga ƙasa, musamman la'akari da gudunmawar da ya bayar wajen bunƙasar tattalin arzikin Najeriya. Shugaban ƙasar ya jaddada cewar Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ya kasance fitaccen ɗan kasuwa mai zurfin basira wanda ya taka muhimmiyar rawa a harkokin gwamnati, musamman lokacin da yake riƙe muƙamin kwamishinan tsare-tsare da ci gaba a tsohuwar jihar Kano. Shugaba Tinubu ya yaba wa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata bisa irin ayyukan alheri da ya yi, musamman wajen bayar da tallafi a fannin ilimi da kiwon lafiya, yana mai ayyana haka, wato yana mai ayyana ayyukan nasa sun fi shafar rayuwar dubban al'umma a faɗin ƙasar. Ya kuma bayyana cewar dangantakarsa da marigayin ta kasance cike da shawarwari masu amfani da goyon baya wanda ya ƙarfafa masa gwiwa a lokuta da dama. Shugaban ƙasar ya kuma aika da saƙon ta'aziyya ga iyalan wato Ɗantata, gwamnatin Kano da ɗaukacin al'ummar bisa wannan babban rashi da aka yi. Gwamnatin jihar Bauchi ta kammala mayar da alhazanta su 2,550. Babban sakatare a hukumar jin daɗin alhazai a jihar Imam Abdulrahman Idris ne ya bayyana haka yayin da jirgi na ƙarshe ya sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke Bauchi. Jirgin na ƙarshe ya kwaso alhazai 398 daga Saudiyya zuwa jihar. Shugaban ya ce Wannan ke nuni da sun kammala aikin jigilar alhazan na bana cikin nasara. A cewarsa, aikin hajjin da aka yi na bana yana daga cikin ayyukan wato waɗanda suka fi kowanne samun nasara, duba ga nasarori da aka samu kafin da yayin da kuma bayan aikin. Sakataren ya miƙa godiya ga Allah, ya kuma yaba wa Amirul Hajji na jihar Sarkin Jama'are Nuhu Wabi da mataimakinsa shugaban majalisar dokoki ta jihar Bauchi Abubakar Suleiman da kuma mambobin bisa ayyukan da suka yi. Haka kuma ya ce za su bibiyi ayyukan da suka gudanar na bana domin ganin an shirya wa tafiyar aikin hajjin bana, wato aikin hajjin shekarar 2026 mai zuwa. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta yi kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya ayyana dokar ta ɓaci a arewacin ƙasar, ganin yadda ake ci gaba da fuskantar matsalar tsaro. Ƙungiyar ta yi kiran ne a yau Asabar sakamakon yadda yankin ke ci gaba da fuskantar ƙalubale a ɓangaren tsaro. A wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar Farfesa Abubakar Jajere ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta yi alawadai da kisan sojoji 20 da aka yi a Bangi da ke ƙaramar hukumar Mariga ta jihar Neja. Sanarwar ta ce arewacin ƙasar ya zama koma baya sakamakon matsalar tsaro da ta dabaibaye yankin. Ya ci gaba da cewa fiye da jami'an tsaro na soji 20 aka hallaka ta hanyar yi musu yankan rago a jihar Neja. A cewarsa, wannan ba ta'addanci ne kaɗai ba, illa yaƙi kuma yaƙi da ake yi a jihohin ƙasar. Sanarwar ta ce a koda yaushe babu wani labari da ke fitowa a jihohin Benue, Plateau, Kwara, Kaduna, Sokoto, Zamfara, Borno wato da Niger illa batun kisan mutane. Da yawan garuruwa an tashe su daga aiki, ana kashe mutane waɗanda ba ma a bayyanawa a kafofin yaɗa labarai. A sakamakon haka ƙungiyar ta buƙaci shugaba Tinubu da ya ayyana yankin cikin dokar ta ɓaci a kan tsaro domin ganin an shawo kan lamarin. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da wato hallaka 'yan bindiga tare da ƙwato makamai a jihar Taraba. Jami'an dakarun ƙarƙashin Operation Whirl Stroke ne suka hallaka 'yan bindigan da dama tare da ƙwato makamai a wani hari da suka kai a ƙaramar hukumar Ussa a jihar. An kai sumaman ne a jiya Juma'a, kamar yadda mai riƙon muƙamin jami'in hulɗa da jama'a na dakarun Olabodunde Oni ya sanya wa hannu a yau Asabar. A cewar sanarwar, jami'an sun kai sumamen bayan samun bayanai dangane da zirga-zirgar 'yan bindiga a yankin.
Wata majiya daga jami'an sojin ta ce wasu 'yan bindiga sun gudu cikin daji bayan samun mummunan rauni na harbin bindiga a jikinsu. Daga cikin makaman da jami'an suka ƙwato akwai bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da harsashi mai yawa da babur guda, sai wayoyin tafi da gidanka guda biyu. Kwamandan rundunar ta shiga wato ta shida, Brigadier Kingsley Chidiebere Uwa, ya yaba wa jami'an sojin kan nasarar da suka samu bayan nuna ƙwarewa a kai. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Iran ta yi jana'izar mutane 60 da aka kashe a har-haren da Isra'ila ta kai musu. Daga cikin mutanen da aka hallaka waɗanda aka yi jana'izar tasu akwai kwamandojin sojin ƙasar. An fara jana'izar da ƙarfe 8 na safe, daidai da ƙarfe 4:30 agogon GMT na yau Asabar. Manyan 'yan wato kasuwanni da wuraren kasuwanci da ofisoshin gwamnati sun kasance a rufe yau Asabar a birnin Tehran na ƙasar. 'Yan ƙasar sanye da baƙaƙen kaya sun riƙe tutar ƙasar tare da hotunan manyan sojin da suka mutu. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian da wasu manyan jami'an gwamnatin ƙasar sun halarci jana'izar. Wannan na zuwa ne bayan samun daidaito kan yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin ƙasashen biyu. Yayin da Iran ke iƙirarin samun nasara a kan yaƙin, ita ma Isra'ila na iƙirarin samun nasara. An shafe kwanaki 12 ana yaƙin a tsakanin ƙasashen biyu. To masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran daren na wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.